Barista Ishaq ya yi maganganu na riya rashin adalci a wannan kwamiti, wanda ya yi riga malam masallaci, wanda kuma kamar yadda na faɗa ƙungiyanci ne ya ɗebe shi, saboda yana da zargi na cewa in aka yi tafi da abin nan a bisa wannan tsari da aka tsara, in aka tafi a haka har aka yi gama, to lallai za a kama ɗan uwansu laifi, kuma in an yi abin da yake doka ta tanada bayan wannan aikin, za a hukunta shi daidai da wannan laifi. To a tashin farko sai fara da cewa wai an yi masa ƙarya. Dinarsa me yasa lallai suka takura ainihin sai sun haɗa ƙadiyar da ta Abdul Jabbar? Ma'ana suna nufin kamar ramuwa za mu yi mu ɗan ɗariƙa. Kafin komai, wannan magana da suke yi su sani a cikin ta yaban mu suke yi, wallahi al'azim yaban mu suke yi. Malam Abdul Jabbar, abubuwan da aka kama shi akai, kaso 70 in ban ce 80 ba na kundin ainihin muhakamar Abdul Jabbar, tun daga asalin ƙirƙirar gabatar da abin, duk ƙoƙarin da aka yi da ɗauko maganganun nasa da fito da su da ainihin gabatar da su da tashi tsaye a kai, wallahi duk mu ɗan ɗariƙa ne a ciki. Kowa ya san ƙoƙarin da malamai na ɗariƙa suka yi wajen wannan aiki, wajen fito da maganganun, wajen gabatar da su, wajen tsayawa tsayin daka a yi wannan aikin, da kuma yadda 'yan ɗariƙa suka manta da Abdul Jabbar ɗan ɗariƙa ne. A ranar duk faɗa da saɓani da ke tsakaninsu da Izala, suka kama 'yan Izala hannu biyu, aka samu soyayya, aka dinga mitin a gidan Malam Abdul Wahab, aka yi duk abin da aka yi har aka yi wannan muƙabala, har aka yi ainihin nasara akan Malam Abdul Jabbar. 'Yan ɗariƙa suna murna an kama nasu, saboda bai su nuna mutumin nan kusancin shi da mu ba zai hana mana zarginsa da ɓatanci ga manzon Allah mu ƙyale shi. To irin haka ne wannan bawan Allah Lawan Triumph, Allah subhanahu ta'ala ya jarrabe shi, ya jarrabe shi tuntuni da jin kai. Duk mai kallon karatukan da yake gabatarwa, kana jin yadda in yana karatu yake girgida kai, yana ganin ba malami a gari in ba shi ba, duk ɗan ɗariƙa kaf jahilai ne. Tare da shi da kansa ya tabbatar cewa ya yi karatu a gidan ɗariƙa ne, ya faɗa ya ƙara faɗa, na ji da dama. Amma kullum abin da ke nunawa, wannan karatun na 'yan ɗariƙa da ya a su shi kaɗai ne ya amfana, su wasu amfana ba. Ya je ya ɗosano hasken abu, mu muna cikin duhu, shi ya samu haske. Kullum abin da yake faɗa kenan a karatukansa, shi ɗan ɗariƙa ya yi karatu a kan 'yan ɗariƙa, amma kullum cin mutuncin mu yake yi, kullum zagin mu yake yi, kullum bid'anta mu yake yi, da ma kalmomin da suka fi wannan muni. Amma me yake akwai? Ba mu taɓa cewa Malam Lawan Triumph ya zagi manzon Allah, saboda mu mun san nauyin wannan kalmar. Sai da ya zama na haƙƙi na cin mutuncin masoya manzon Allah ɗin ya kama shi, sai ya arhantar da kalma akan annabin kamar yadda yake akan mu. Amma tun tashin farko, malam barista, ka maza ka ce wai ainihin an gaya mai abin da ya faɗa ba. To ni ba zan iya maimaitawa ba. Na nemi ainihin bidiyon, wallahi ba na son na ƙara jin wannan lafazin da ya faɗa. Amma a taƙaice, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Abin da bai faɗa ɗin ba shine, tun a farko ɗazu na faɗa, na mu taɓa wani dogon bayanin ba. Ba maganar hadisi ya inganta muke yi ba, magana na masala manzan Allah da abin da ya masala. An haifi manzo sallallahu alaihi wasallam da siffa ta kaciya, da siffa ta kwalli a idansa. Ya inganta bai inganta ba, ya rage naka. Ba a ma haife shi ba in ka ce hakan kai ka ju, tunda daman muna da saɓani mai yawa akan ma an yi haihuwar wannan ranar Litinin, an yi duk irin wannan saɓanin kan, ya rage naka. Kai ma ce ba ma haife shi ba, kai ka ju, amma kar ka ga mai kalmar da ba ta tashi da shi ba. A irin haka baban Allah nan sai ya ce haihuwar manzo da aka yi sallallahu alaihi wasallama din, in ma haka ne, dan an ce an haifi manzo sallallahu alaihi wasallama da kaciya, dan an ce an haifi shi da kwalli, sai ce wannan ai gashi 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 a cikin dabbobi kaza ma da a cikin ƴaƴan arna ana samun wannan siffa. Siffa da ta yi shuhura a gun musulmi, kowa da an faɗa ya san siffar nan ta yi shuhura akan manzon Allah. Wani ya ɗauko wannan kalmomi, dabbobi kaza, ƴaƴan arna, kalmomi masu nauyi na wajen rashin kyau, ya ce su ma suna da wannan siffar. Dan Allah, idan yin wannan kamantawar bai zama ɓatanci da zagi da cin fuska ba, me zai zama zagi? Amma ka ce an yi masa abin da an kala masa abin da ya faɗa ba. To wannan kaso da kai Kafin komai, wannan kwamiti da aka yi constituting, maganganunka duka akwai ƙarancin bincike, kuma wanda ka faɗi abu ko dai baka sani ba, ko kuma ka sani ka yi tajahuli da gangan, wanda kuma duka wannan ba shi daga siffa ta mutanen kirki, wanda kuma kai ne maka zaton kana cikin su. Wannan kwamiti da aka yi, kwamitin shura na Kano, Allah ya saka mai girma gwamnan jihar Kano, ya yi ƙoƙari matuƙa wajen tsara wannan kwamiti na shura. Abin da yasa nake cewa ya ƙoƙari shine kwamitin nan yana da wakilcin kowa, yana da wakilcin kowane ɓangare, kowane ɓangare na jihar Kano. Kuma a gurin gwamnati babu wata doka ko wani lissafi wanda ya ce a cikin addini akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, babu shi. Gwamnati kawai tana duba jagorancin addini ne a jiha, wanda duk abin da ake a gwamnati, ko a yi da in dai da malamai za a yi, ko za a nemi malamai, ko za su ba da shawara, bisa ga wannan tsari da Allah ya kasa al'ummar musulmai na jiha da shi take amfani. Gwamnati ta san akwai 'yan Ƙadiriya, akwai 'yan Tijjaniya, akwai 'yan Izala. Abin take kalla kenan. Saboda duk sanda ta abu za ta duba wannan mutane fi'a guda uku ne, kowa ta ce kawo wakili. Kasancewar ɗan ɗariƙa, Tijjaniya ɗariƙa ce, Ƙadiriya ɗariƙa ce, amma ba gida ɗaya bane ba. Sufanci ya haɗa mu, amma ba gida ɗaya bane ba. Ba za ka je inda za ka ba da wakilcin shehin ɗariƙar Tijjaniya, ana son a ga ɗariƙar Tijjaniya, ka ɗauki shehin ɗariƙar Ƙadiriya a ce shi ne wakili ba. Wannan ka san ba a taɓa yin haka ba. Haka nan ba za ka ɗauki shehin Tijjaniya ka tura shi gurin da ake neman shehin Ƙadiriya ba, a taɓa haka ba. An san Ƙadiriya daban, Tijjaniya daban. Abin da ya haɗa mu shine asalin sufanci, amma a zaman mu da jama'an mu da zawiyoyin mu da kalan komai daban. Wannan kai ma ka san da haka, kowa ya sani. Sannan Izala, kowa ya san Izala sunanta Izala. Magana da kake wani ai akwai Izala ta sunna da waye, wannan canje-canjen sunan ku ne wanda kuke ta yi don ku canja kalar da'awar ku. Amma tun da Izala ta zo, wadda Malam Abubakar Gumi ya asasa ta, sunanta Izala. Saka maganar sunna ce kowa, wannan waɗansu sunaye ne na gefe da kuke ta ƙoƙarin sauyawa. Lura da sai an duba wai kashe-kashen cikin ku, a cikin ku akwai Izala Salafiya, akwai Izala mai suna Izala. Wannan ba mu san haka ba, kai ka sani. Mu abin da muka sani, sunan ƙungiyar ku Izala, kuma gwamnati shi ta sani. Saboda haka in aka tashi aka kira ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya, ɓangaren ɗariƙar Kadiriya, sai a kira ɓangaren Izala. Haka ake tun da ake yi. In dai za a ga gwamnati da sunan malaman addinin Musulunci, a haka ake yi. Idan kuma dole.